Donald Trump ya yanke hukunci cewa dai zai yaƙi ƙasan Iran through ground invasion. US military making preparations to deploy ground force into Iran. Yana so ya tura sojojin ƙasan America, already ya tura submarines, sojojin ruwa 5,340, sannan kuma zai tura Deltans, wato sojoji wanda ake irin su Deltans wanda suke zuwa special mission. Wayansu sojoji ne wanda aka yi training ɗinsu, wanda aikinsu shine special mission. Irin wayannan abubuwan, musamman idan ana so su je su yi wani abu ko su ɗauko shugaba ko kuma su je su ciro wani abu dai, kamar misali abin da ya faru a Venezuela da suka je suka kamo Maduro suka zo da shi ƙasan Amerika. Sai dai ba zai yiwu a ƙasan Iran ba, saboda Iran tana da tarihi kuma ƙasa ne wanda ta jima a duniya, ta kai kusan for 600 years, suna da wayewa da kuma mutane ne jajirtattu mutane, kuma mutane ne wanda suka iya dabarun yaƙi. So idan muka iya tunawa 1980 to 1981, lokacin Saddam Hussein da ya yaƙi ƙasan Iran, wanda lokacin da America ta taimake shi da 40 billion US dollars makamai, har ma shi Saddam Hussein ya karɓi bashi daga ƙasan United Arab Emirates da kuma ƙasan Kuwait, bashi kusan ya kai 25 billion US dollars, ya siya makamai da kuma America kuɗin da suka bashi, ya yi amfani da makamin kala-kala wurin yaƙan ƙasan Iran. Ya yi amfani da jirginsa. A lokacin ma ƙasan Iran bata da isasshun jiragen sama, bata da isasshun jiragen sama. Ya yi amfani jiragen saman da ƙasan United Kingdom ne wanda suka mulke su since 1930 suka bari, tsoffi ne a lokacin. A lokacin Saddam Hussein ya yi amfani da jiragen yaƙin sama, ya yi amfani da chemical weapons wurin yaƙan ƙasan Iran, amma bai yi nasara ba. Aka gwabza faɗa, ba irin makamin da bai fidda ba ya yi amfani da shi a ƙasan Iran, amma Iran bai yi nasara ba. Kai ya kai da sojoji har sun fara ƙarewa a ƙasan Iran. Iran suna amfani da yara 'yan shekara 10, shekara 12, suka sa musu makulli a wuyansu cewa duk wanda ya yi nasara, in an kashe shi zai je aljanna. Kuma aka kashe sojojin ƙasan Iraq 500, aka kashe na Iran 500. So na yadda da ƙasan Iran in terms of ground faɗan ƙasa, sun iya faɗan. In fact, Iran sun fi iya faɗan ƙasa fiye da kowane faɗa. So already sojojin ƙasan Iran sun yi welcoming ɗin sojojin ƙasan America, suka ce suna musu marhaba da zuwa, amma su sani fa cewa in sun zo za a yi bi gawawwakin su ne. Kowa ya san ƙasan Iran is mountainous, dutse ne, mountainous terrain ne, wato dutsuna ne a ƙasan Iran, akwai manya-manyan dutsuna, kuma mutane ne kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran suna da dabaran yaƙi, sun shirya wannan yaƙin nan. Na gaya muku wannan yaƙin ƙasan Iran sun ce sun shirya wannan yaƙi for over 20 years, suna shirya wannan yaƙi, sun san rana makamancin haka zai zo, saboda suna da ambition na kafa ambition, nuclear ambitions, cewa za su mallaki nuclear. For over 20 years suke shirin mallakan nuclear weapons. Kamar yadda na gaya muku, Ayatollah Ali Khamenei ne ya hana a mallaki makamashin nuclear saboda ya ce ba kyau a musulunci, amma wannan yaron shi Mujtaba Khamenei yana ɗaya daga cikin ambition nasa su mallaki makamashin nuclear. Kuma abin da ya bada mamaki shine wayannan manya-manyan veterans na yaƙi wanda ƙasan Isra'ila suka kashe, musamman irin su Ayatollah Ali Khamenei, irin su Ali Shamkhani, irin su Ali Larijani da sauran manya-manya wanda aka kashe a ƙasan nan. Su ɗin ma suna da diplomacy, wato suna da sauƙin kai wurin a tattauna da America. Amma wa'innan new generation ɗin nan wanda aka ba su makamai, su ba su da ra'ayin a zauna ma a table a daidaita, a table a daidaita tsakaninsu da America, ba su da wannan ra'ayin. So wa'innan mutanen sun fi zafi fiye da wayanda aka kashe. So wayannan mutanen, they are ready to die for their country. Sun shirya mutuwa wa ƙasansu. Sun ce sun yi choosing ɗin ‘yanci akan wulaƙanci. Ba su yarda cewa a mulke su ba, ba su yarda cewa a wulaƙanta ba, sun fi so su mutu a cikin daraja da mutunci dan a ci gaba da wulaƙanta su ana satan dukiyan ƙasansu. Suka ce ba su yarda ba. Bari in gaya muku wani abun da ba ku fahimta ba. Ƙasan China Tana arming ɗin ƙasan Iran, tana taimakon ƙasan Iran da manya-manyan makamai wanda ƙasan Amerika bata sani ba. Na gaya muku cewa China ta shigo da makamai, jirage jumbo cargo, jirage ɗaya-ɗaya har guda 17, guda 18 ƙasan Iran ta shigo da shi kafin a fara wannan faɗan. Ba wanda ya san wani irin makami ne. Sun shigo da shi, sun ɓoye shi kala-kala daban-daban. Shi yasa ƙasan Iran ta ce ta shirya wannan faɗan. Ƙasan Iran, ina tabbatar muku cewa ta shirya wannan faɗan, kuma ƙasan China tana taimakonta da duk wani abubuwan da ta rasa. Ga abin da ya bada mamaki shekaran jiya. Duk duniya babu wani ƙasar da ta taɓa kaɗo jirgin nan na F-35, jirgin da ya fi kowane jirgi gudu hatsari a duniya. Sai gashi ƙasan Iran ta kaɗo guda biyu jiya, shekaran jiya ta kaɗo guda biyu. Wannan kaɗai ya isa ya ba wa ƙasan Isra'ila da Amerika tsoro cewa wa'innan mutanen Farisawa sun shirya wannan yaƙi, kuma Allah zai ba su nasara akan abokanan gabansu, saboda suna neman nasararsu ne wurin Allah. Allah ya taimaki ƙasan Iran, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.